Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, yau gani ga Shegun. Shegun na Jafar Kura, wanda za ku ji a shafa yana buga masa tambura, Shegun yana rawa tsalle ɗai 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 ɗai. Duk dai da mun ga dai Jamusawa sun koro Shegun daga jihar Kano, amma ya zo kuma jihar Katsina, mun ga Shegun yana yin ɗan kashe-kashe a jihar Katsina. Shegun, mun san batun yanzu kake dan ba, kuma ka daɗe kana yi, kuma ga shi da yanzu ka taso da matasa da kowa da ma masu tashe, yanzu kuna yin dambe. Amma fa Shegun, muna ganin cewa kana yin baya-baya, kana jin tsoron yaran nan wanda suke tasowa. To Shegun, me zai cewa mutane?
To, salamu alaikum jama'a.
Amin, wa Alaikum salam.
Ni ba wani ɗan tashe wanda ni zan ji tsoro. Kuma shi duniya dama haka ne, wata rana ta yi sama da ke, wata rana ta yi ƙasa da ke. Amma ni yanzu wannan iskan da ke busawa, wallahi mai gida musu bawo a haɗa wa duniya, duk wani ɗan tashi matasa, ba yi wanda zan ji tsoronsa ba, sai dai su su ji tsoro, saboda har gobe a jibi ruwa na maganin dauda.
Shegun, kafa ka manta cewa ka ga yaran nan wallahi bugu ɗaya ɗaya suke yi fa Shegun, ake tafiya a samu guri a kwanta.
Wallahi ne ma bugu ɗaiɗai nake, idan ban samu ba gaban ka ko wannan zuwan da na yi yaƙi ya yanke ba alkawoji na yanke gaban ka dai ka gani na yi kashe-kashe ɗan baro.
To Shegun, baka ganin bagon alkawoji kamar ɗaga ma kafa yayi saboda
Ha ba mai gida, in mutum zai daga ma kafa ai dahawa zai yi, amma mutum da zaka bige yi kwance yi flat, ai wannan ya wuce daga kafa.
To Shegun, an ce ai wannan dukan da ka kawo wa ma baka san ma kai mangare ne ka kawo, kawai ka tsince shi a hanya.
Haka ne, amma gani na yi da na buga sai dan gudu, kuma na gato ai dambe dan dubara ne, ina mangarawa sai na same.
Sai ka sa masa.
Kuma da na same shi da mangaren ma sai ya suma, da ya suma sai na ƙara mai bugu ya flat.
To Shegun, baka tunanin haɗo ku da yaron nan, saboda kana ganin yaron nan fa idan kana nan a ransa yanzu in ya danke ka, kana ganin ba za ka ji ba daɗi ba?
Wallahi ba shi ba. Wallahi ko wanda ya yi shi ni da ba kowa su alikanin Bello, wallahi ba ko yanzu a haɗa, wallahi haka nan ba tsoron shi da zan yi, don alikanin Bello ma ya san wahala ta, Mai Takwasara ya san wahala ta, wallahi mai gida musu ba ka sani ka sani.
A'a Shegun, tsaya, mun ji ka ɗauka taɓo a zara'ilin yan dambe, wato dai Dogo Mai Takwasara ya zama a zara'ilin yan dambe. Da bakin ka ka faɗa, in baka manta ba a hirar da muka yi, ka ce ya taɓa kai ka injiri, amma wannan injirin da ya kai ka, kai kanka yanzu ka ce in ka gan shi firgita kake yi, don ka kwanta ma bacci ka ce kana mafarkin Dogo Mai Takwasara. Kuma yanzu na ji kana cewa ko Dogo Mai Takwasara za ka kara da shi. Shegu, me zai ce wa mutane tunda ka ce ya taɓa masu final?
Gaskiya ne, Spartacus ba.
To Ya bayanin wannan abin yake tukunna?
Ta Amma ai mai gidan musu bawo, Mai Takwasara, da a ce na daina dambe da shi na zama mace rago namiji, saboda Mai Takwasara bayan ya mun wannan abun, mun yi dambe da shi ya fi guda 20 bayan wannan. Don haka ni namiji ne, ba ta yadda za a yi ji tsoron shi. In shi a zarairun wasu ne, to in Allah ya dani zan zama mai a zarairu.
To ai Shegun, ana ganin yayi ma kisa ya fi guda 10 sha nawa ko?
Ba zan karya ba, Mai Takwasara ya mun kisa ɗaya a Kaduna, sai dambenmu na farko ya bige ni a Mile 12, sai kisa biyu a Alaba.
Kisa huɗu.
Mai Takwasara bai mun kisa 10 ba.
Eh, kisa huɗu ya ma.
Kisa huɗu ya mun, amma saboda shi din ma ai Mai Takwasara kowa ya sani wallahi bai son bugu. Mutumin da yana bin sa yana janye bugu, inda zan same shi wallahi da tuntuni na bar shi.
To yanzu dai kana nufin ka ce Dogo Mai Takwasara da zai yadda a taho a yi taho mu gama a haɗu, kana ganin ba zai kai labari ba?
Wallahi da tuntuni an shafe tarihinsa mai gida, saboda wallahi a yan dambe ko yanzu wallahi duk ɗan damben da ake tunani a haɗa ni da shi, ni zan yi dambe da shi mai gida, kowane gari ne sai na yi, kuma in Allah ya da zan samu nasara.
Shegun, akwai fa garkuwacin da kuma yana nan.
Haba, garkuwan Cindo, ai garkuwan Cindo bane ne ma Allah ya ɗora shi kaina, amma garkuwan Cindo duniya ta san ni mala'ikan sani wallahi.
A ka taɓa bige garkuwacin da ne?
Garkuwan Cindo na mai kisa ya kai uku. Wallahi ni a Abuja ne ma dan fara samun galama na lokacin Allah ya ɗore mai gindi yana cin motoci. A san in Allah ya ɗaga togaguwar mutum to sai ya yi fa, ba mutum zai hana shi ba, ya dai sai ya yi.
Gaskiya ne.
Shi ya sa garkuwan Cindo a nan ma ya fara samun galama na, amma garkuwan Cindo ni wayansa ne, duniya ta sani mai.
To Shegun, wannan mota da aka sa ta jihar Kano wacce Ramadan ya ci, mun ga cewa Shegun kamar dai kai ne dai dan babba babba a cikin dama, muna ta tunanin Shegun shi zai zo ya cinye yaran nan ya ɗauki mota, amma abin mamaki sai muka ga yaran nan sun yi Shegun bugu guda ya sami gindin buhu ya kwanta.
Ai wannan damben motar, mai gida, wallahi ba bige ni ba. Abin da aka yi damben motar, ni da Bahagon Dage, mu biyu muka rage a kudu. Arewa uku, Gurmaɗa uku. Sai kowa ya ɗauka. Sai Bahagon Dage ya ɗauko Bahagon Inda. Aka yi dambe da shi, aka cire shi da yes ko no. To ni ganin wannan sai ya sa ina so in kawo ma kudu 'yancinta. Sai muka yi dambe, na ɗauko Manu. Ina ɗauko Manu Garkuwa, aka yi damben da yake kasan su gaskiya Allah ne, amma su sun fi mu haramci akan wannan gasan.
Sun fi ku addu'a ko sun fi ku haramci misali?
A sun dai fi mu haramci, mai gida.
A'a, to tsaya, sun fi ku sa'a.
Ba ai kowa da sa'a sa.
To tsaya Shegun, yaya haramci yake?
Abin da haramci, Manun Garkuwa, wannan damben da aka yi, in kowa ya gani sai an san haramci ne, saboda damben na mai jina-jina, na fasa mai baki, na sumar da shi ya yi lu.
Ya ki faɗuwa.
Ya ki faɗuwa, na bi shi, na bi shi, wai kuma sai aka jeho mana yes ko no. Da aka jeho mana yes ko no, saboda su sun gaji haramci, sai ya ɗauko yes, ni na ɗauko no. Ko ba haka ba ne? To amma inda ba dan haramci ba, Manu baya yi. Kuma da Allah ya sa na bige Manu, wallahi sai na ci motar nan.
Kana tunanin da Allah ya sa ka bige Manu ba abin da zai hana ka? Akwai fa Ramadan fa.
Ha ba mai gida, Ramadan da muna dambe yana guje-guje dan baga ba ko da point ban cin motar, mai gida.
To ai Tsaya, to ai mun ga Ramadan ya taba kwantar da kai a gindin buhu, akan buhu ka samu guri kai kwanciyar ka.
Gaskiya ne.
To ya zaka ce kuma mun ga ka bige mai gidansa a Lagos.
Lagos da
Shi kuma yanzu ya rama mai gidansa, an ce ma kisa biyu Ramadan ya ma'ana.
Ƙarya ne. Ramadan, dambenmu na farko a garin Kaduna, wannan da muka yi dambe da shi, bai san ni ba, ka haɗa mu, ya ɗauka wanda yake mun rashin kunya ne ta kai mai. Sai muka yi dambe a Kaduna. Ayan kallon na san masu kallon mu za su sani, wanda suka ga bidiyon da na sumar da Ramadan. Dambe an hana ceto, amma ni na sumar da Ramadan zai kife. Wai man sale shagon Garkuwar Musan Kaduna, wai sai ya zo ya ɗauki Ramadan.
Ya riƙe shi.
Ya riƙe shi. Sanda Fiyalu ya ta zaginsa, ya ta zaginsa, ya ce shi ba haka. Ya ce Ramadan ma shi Fiyalu ya sha riƙe mai mutane a bige, amma shi saboda za a bige shi, an zo an riƙe shi. Kuma yaron bai taba faɗuwa a Kaduna ba. Wallahi da lokacin wannan ya biri ya faɗi, ni ma na san ba ƙaramin kuɗi zan samu ba. Amma bigenin da ya yi a Kano, na san komai lokaci ne, amma kuma ba wai ya ci mun ba ne. Abin da ya sa Ramadan ya bige ni bai wuce abu ɗaya biyu ba. Damben gasa ne muke yi, damben AA Zaura ko, wanda aka kawo kuɗi.
Wanda ya cinye ka a gindin buhu.
Sai sauran abokan wasanmu duk sun yi kisa. Dambenmu shine na ƙarshe. Kuma ko na bige ko ban bige ba, wannan damben mun ci, mu Kudawa.
An cinye ku.
A mun ci. Mu muka ci gasan. Amma to da za mu yi damben, kowa da kowa aka yi ta zuwa ana cewa Shegun, Shegun dan Allah, da yan kallo da yan dambe ana cewa Shegun dan Allah, wannan damben ba sai na tashi ba, ba sai na bi shi ba, in kwanta kawai in tsaya a yi hakan, a tsaya in ma tashi aka yi draw, mun ci, mu mun cinye su. To ni na ga kuma wannan abun in na ce zan yi zagi na za a yi ta yi. Ko ba ka ba, wani zumin baka bi shawarar in kallo ba, zagi ne za ka yi bakin jini a idon jama'a.
Wato dai Shegun kana so ka ce wato daga masa kafa kai a damben kenan.
Gaskiya, kuma gaskiya an kan lura wannan damben ba wai bugun shi ya kada ni ba. Kuma duniya ta gani.
Tuntuɓe kai?
A'a. Dan bugu ya bige ni. Muna cikin dambe. Muna cikin dambe sai ya bige ni. Da Ramadan ya bige ni, ka san kowa hannu dan uwan bindiga ne. Ya bige ni sai wuta na ya ɗauke. Da wuta na ya ɗauke, sai na yi kamar zan haɗi, sai na dawo.
Ka dawo.
Ina dawowa, maimako ya ƙara yin noshin, sai ya sa hannun kari ya ture ni.
Ya tura ka,
Kuma kowa ya duba bidiyo zai gani aka Aka
Zai ga tura ka akai. Amma kuma labari mai bayar?
Referee ya ba da kisa saboda damben magaice ya yi.
To yanzu dai Shegun za mu ce wato yaro ya rama mai gidansa kisa a kanka, saboda haka kuma ya ce yana nan ma yana harin ka, so yake ma kamar irin huɗu ko biyar haka. To yanzu dai Shegun ga ka a cikin garin jihar Katsina.
Gaskiya ne.
Yanzu da ka zo jihar Katsina an maka kisa nawa, kayi nawa?
Eh, ni ba zan yi ƙarya ba. Tun da na zo, Musan Ali Kani Bello shi kaɗai ne Amma ya bige ni. Amma ni ba wai ban isa bige ni ba ne ba, ni ba kowa ba ne, ana iya bige ni da noshi. Amma tsakanina da Allah, damben da na yi a jihar Katsina ba bugu ne ya kashe ni ba. Kuma akwai bidiyo. Amma ni na yi bugu na bige, kuma alhamdulillah. Ali Kanin Bello ma mun yi dambe da shi a nan Katsina. Wannan zuwan da na yi, turmi uku muka yi ba kisa. Kaga ko ka yi dambe da Ali ba kisa, ai mai gida.
Ka yi ƙoƙari. To amma kana tunanin abin da ya sa ka kai dambe da Ali ba kisa ba, kai Ali ka ƙi da ya ma wannan dankar da yake yi ko, Shegun?
Eh, amma gaskiya ba wanda zai yarda Ali ya riƙe shi.
Shegun, ya kake ganin kanka idan Ali ya danke ka?
Gaskiya in Ali ya danke ni, sai in ɗauka kaman wani wannan mutumin. Gaskiya Ali Kanin Bello ƙato ne.
Eh, ba ƙarami ba.
Ƙato ne, ba ƙaramin bugu ne zai sa ya faɗi ba.
Ali ya je ƙasa ba.
Amma ni in ya damƙe ni, ya ɗan buge ni ɗaya biyu, sai in fita.
Sai ka fita.
Eh, saboda wasu ma guduwa suke suna dambe da shi. Amma shi duk dambe na fasa mai baki, na sumar da shi, kuma duniya ta sani, mai gida. Don haka wallahi a harkan dambe yanzu ma wannan iskan da ke busawa ba wai fariya ba, ba cika baki ba, mai gida. Wallahi ba mai sha mun kai.
Wato dai kai Shegun ka ce duk tashin mutum in ya zo za ka yi damba da shi kuma ba za ka ji tsoronsa ba. Mutum ɗaya ne dai wanda ka ce a lallaba ta baya a bashi haƙuri ma, wato Dogo Mai Takwasara.
A'a. Mai gida, ni ban ce wai Mai Takwasara wai a bashi haƙuri ba. Kuma ni ina da yaƙini Mai Takwasara ko yanzu dambe ya haɗa sai na yi, saboda bai yiwuwa in ban yi ba mutuncin kudu ya zube, domin saboda mutum ya mun rauni na kai sati 3 ina da ya mun. Amma Mai Takwasara ba zan iya daina dambe da shi ba.
Ka ce yanzu idan ka idansa in ka gan shi sai an yi.
Yawwa, abu ɗaya ne zai sa in daina dambe da shi.
To.
Allah ya bani nasara mai wara-wara guda ɗaya wanda ya fi 10. In mai ɗaya da ya fi 10, to zan iya daina dambe da shi saboda
Wato in dai ka mai wannan kisan kai shikenan.
Hankali na ya kwanta, Dogo ya faɗi a hannuna.
To Shegun, duba da cewa yanzu yara ne matasa wanda suke ganin sun kai tsaiko, kowa danka suke suna bugu. Shegun, dai mun ga dai da alama dai kuma kana bi kana ɗan lallaɓawa da yaran kana yi, baka tunanin cewa hannun yaran yaya?
Haba mai gida Musbahu. Mai gida, haba, yaƙin da ya ci annabawan Allah, wata tsiyan mazan yanzu masu rigar nono, yaƙin da ya ci iyayen gidajenku kuma ya ci kakanninku, kuma ku yara, ai bai yiwuwa. Kuma Allah ya ba mu da sauran lahiyanmu da ranmu, ai bai yiwuwa, mai gida Musbahu. Duk yaran nan dole in lallaɓa in ja musu kunne, saboda in na ce ina sana'a dambe yanzu, ina cikin dambe. In ban yi dambe da wannan yaran ba, to sai dai in koma maula, zuciya ya mutu.
To yanzu misali Shegun, a dambe da kai daga tasowa ka zuwa yanzu, Shegun, wani ƙalubale ka taɓa haɗuwa da shi wanda a kan harkar wasan dambe?
amma Wani ƙalubale wanda kaman na sha?
Damuwa, eh, wace damuwa ka taɓa haɗuwa da ita wacce baka ji daɗi ba a harkar dambe?
Wanda ko na je gari ƙungiya ta yi mun ko wani abu? Eh, gaskiya guda ɗaya ne. Kuma in na faɗa daidai Allah ya sani, in ma ban faɗa daidai ba Allah ya sani. Bana ne ma, wannan shekarar ne na haɗu da kalubalen da gaskiya ban ji daɗi a raina ba. Zan ɗauka ko don ni na bare shi yasa.
Na'am.
Saboda Kano mun yi damben mota, mu biyu muka rage a kudu. Domin Allah, domin Annabi, kuma duniya ta sani. To shi kuma abokin wasana, shi aka fara cirewa a wannan matakin. Sai aka zo
Kai aka cire
aka ce ni ma in zo na yi dambe, kuma ni kaɗai na rage. Sai na yi dambe, aka cire ni da yes ko no. Kana ji? Sai aka samu matsala tsakanin Bahagon Zayyanu da Manu.
Na'am.
Wanda Manu ya ce shi zai buga final, Bahagon Zayyanu ya ce shi zai buga. To sai Manu ya fito. Ka san kuma mutum ya fito aka ɗauke shi a YouTube, shi kenan shi zai buga.
Haka ne.
To sai Bahagon Zayyanu da ya ga Manu ya fito, sai ya nuna shi ya yi zuciya, ba zai yi ba.
ba zai yi
To kuma dole ya nemi na uku. Ko ba haka ba ne?
Eh.
Sai aka ce Bahagon Zayyanu zai nemi na uku, sai ya ki zuwa.
Ya ce ba zai ba.
Ba zai yi ba. Sai aka ce a samu best loser ya zo ya buga. Best loser. To ba wai don ma ba a kira ni ba ma. Da mu biyu ne muka je wannan matakin. Sai aka kira ɗan uwana Ko ba haka ba? Adamu Bahagon Dage. Kuma yana da kyau ka taya ɗan uwanka murna in Allah ya bashi. Sai dai kai ka ɗan yi baƙin ciki da wanda suka yi ma sanadin.
Yanzu Shegun, a tunaninka kana tunanin idan best loser za a kirawo, kai ne best loser kenan?
Gaskiya ni ne best loser saboda
kai ne misali aka fitar da kai a ƙarshe, kafin sai da aka fitar da shi sannan ka zama kai kaɗai ka rage a kudu, sannan aka fitar da kai. Kana tunanin ka kai ne best loser, a tunanin kai za a iya kirawowa. To Shegun, baka tunanin a lokacin da aka zo wannan neman best loser din, kana garin Kano ko baka garin Kano?
Ina garin Kano kuma ina cikin gidan dambe, ina a tuɓe ma nike ranar. Ni ba ma shi ba ne ba mai ɓata mu rai. Da ɗan uwanka yayi best loser nan aka ce ba kai ba ne ko sai yayi, kuma kai ma ka je matakin. To mai gidana, me ya dace a yi min? Ni ma ko 20,000 ne ma ko 30. Eh, irin mutum ya ɗan toshe zuciya sai a ɗan bani.
Kai ma ka je ka rage wata
Ni ma ɗan je in ɗan rage wata wahala. Ko ba haka ba?
Eh.
Sai aka kira abokin nawa, kuma ni na taya shi murna saboda ba baƙin ciki a rayuwa.
A tare, gaskiya ne.
In Allah ya nemi dan uwanka da karuwa, to ka yi farin ciki.
Haka ne.
In ka yi farin ciki za ka samu naka. In ka yi baƙin ciki ba ka samun naka.
Gaskiya ne.
Sai dai in wanda suka yi ma silan rasawa ka ji haushin su saboda su kamar sun ma mugunta.
Haka ne.
Su za ka ji haushin su. Don uwanka da ya samu karuwa ka taya shi farin ciki.
Gaskiya.
Aka samu matsala, shi ya buga aka cire shi. Kuma ni ban ji daɗi ma bige shi da aka yi ba ma. Don na so a ce bakude ne da ya ci 100,000 gwari ya ci 200,000 saboda gida gida ne, kudu gida ne.
Gaskiya.
Zan so ya ci. Da aka bige shi ban ji daɗi ba, sai ya samu 100,000. Kuma Allah ne ya bashi, na taya shi murna, amma ni na yi wahalan banza, ba a taimaka mun ba.
Samu komai.
Kuma ba wai na faɗa ne dan dai wai ko rai na ya ɓaci ko wani abu. Na san dai Allah ne yake yi.
Bayarwa.
In Allah ya yi, ni ma zan samu rabo. Duk inda rabo na yake, Allah zai kai ni wajen.
Gaskiya ne.
Don aka mai gida, dambe dambe in ka ga na ji tsoron wani maluki, gaskiya ba yanzu ba, bai yiwa.
To Shegun, duba da cewa kai an ga cewa misalin yadda kake ta ƙoƙari dai a gashi ana ganin kamar ka mutu ka mutu a harkar dambe, kuma an ga kana yin kisa ko a Katsinan nan yanzu mun ga akan idon mu, kan idona a zuwan nan na ga ka kashe kusan mutum biyu a wannan zuwan da ne.
Gaskiya ne.
Shegun, yaya kake hangowa, tunda akwai wanda kuka fara dambe da su mun ga wasu suna yin ritaya? Shegun, yaya kake hango ritaya ka, ko kai kana ganin ba wata ritaya, kawai da a tafi ne a ta buga da kai?
Ai bai yiwuwa mai gida. Ai ana girma ana ƙara hankali. Ko ba haka ba? Kuma ni wanda suke tunanin ko irin ƙarfi na ya ƙare ko wani abu, ko ba haka ba, a cikin shekarar 2022 da muke ciki, alhamdulillah, na gode wa Allah, domin duk wani yaron da ake tunanin ɗan tashe ne, duk sun kwanta.
Ka bige su.
Guda ɗaya ne Allah ya sa ya tsallake. Shi ma dan ya bi garin ne.
Eh, waye kenan?
Autan Mamman. Shi kaɗai ne wallahi a wannan.
Autan Mamman yanzu kisa nawa ya ma?
Autan Mamman bai bige ni ba, ban bige shi ba. Dambe uku muka yi a garin Lagos. Muka yi dambe ran Talata, muka yi dambe ran Alhamis, sai muka yi dambe Asabar. Ladi na kama shi ya ƙi. Kuma na zo Abuja cikin wata 2 da ya wuce, na yi wata ɗaya. Autan Mamman ya taimaka ko da su ɗaya in bige ɗan tashe, tun da an yi ya zo gidana.
Ya baka dambe. Ko za ka samu kuɗi,
Tun da an ce duk wanda ya bige Autan Mamman a diya diya balle ka sumar da shi ko ka faɗi ya faɗi, kuɗi za ka samu.
Kuɗi za ka samu.
Sai yana ne, amma ka san zuciya ne, ban san abin da zuciyan shi ya giya mai ba.
Akan damba da kai.
Kuma ba wai don na fi karfinsa ba, tunda ya bige su Garkuwan Cindo, ya bige wa.
Eh, gaskiya ne.
Amma dambe sa'a ne, dambe jin daɗi ne. Su Aliyu, su waye, duk sun kwanta.
To Bagon Mai Takwasara ba?
Yawwa, shi Bago Mai Takwasara gaskiya ko wannan zuwan da na ya bige ni a daidai.
Kisa nawa yi ma?
Kisa ɗaya mu a daidai wannan zuwan.
To amma mun ji ka ce ko wannan zuwan da kai ya bige ka.
Wannan zuwan.
Timis da wani a baya kenan.
Eh, akwai wani a baya, amma a Alaba ne.
A Alaba ne.
Shi ma an daɗe.
Shine wanda aka ce yi ma kisa uku a Alaba ko?
Kisa ɗaya mun a Alaba.
Shi ma?
Kisa ɗaya mun a Alaba.
To yanzu ya fansa ka haƙura da ita?
Ina ni ma yana bige Bago Mai Takwasara na bige shi.
Eh, a shi ba a ina ka bige shi Bagon Mai Takwasara?
Bago Mai Takwasara a Alaba na bige shi shi ma.
Nawa da nawa kuke da shi kenan?
2-1 muke. Kuma ni Bago Mai Takwasara ko bana cikin shekarar nan, wannan shekarar mun yi dambe da shi ya kai 10.
Gaskiya ne.
Kisa ɗaya mu a cikin shekarar nan. Don haka wallahi mai gida Musu Bawo, ba wani ɗan tashin da zan ji tsoro gaba da yaki.
A dambe.
Wai ni wanda aka yi ma a karkarin da ƙar nike lumfashi, da ƙar nike dariya, da ƙar nike toilet.
Wai dariya ma da ƙyar kake yi?
Wallahi murmushi kawai nike.
Murmushi kake ba damar dariya.
Wallahi.
Kuma ka ce toilet ma da ƙyar kake yi.
Wallahi in na je Wallahi in ta addu'a Allah ya sa ko kaɗan ne in samu.
Ka zo sai da dabara. To kuma mun ga cewa ba Dogo Mai Takwasara kamar ba ma kai kaɗai ba, mun ga Josina shi ma kusan irin wannan layin ne ko?
Eh, gaskiya ne, amma shi John Cena ni gani nake gaskiya John Cena ɗan dambe ne, amma shi John Cena abin da ya kama shi da kyau, shi ya sa shakkarsa ne a zuciya.
Yana jin tsoron su kake gani?
Eh, saboda mutum ya maro ne, me za ka yi ƙoƙari ka yi? Ka yi ƙoƙarin kai ma ka yi mai ya dinga tuna da kai har abada. Amma mutum in ya yi ma ka shiga tsoronsa, Shi kenan za ka tunanin ko wani asiri ne ko wani abu.
Eh, shikenan kuma.
Kamar ni yanzu tun da ya mun wannan abin Ciwon nan, ina ga an kai shekara 7.
ciwon, eh.
Kuma wallahi shi Mai Takwasara in ya kalli wannan abun ya ji, bai zai karyata ni ba. A cikin gab da za a shiga shekarar nan, muna Alaba, wallahi har aka mai ajo, mai gida Musu Bawo, wallahi ba wani wanda ya bashi dambe dambe da na bashi yau da gobe, yau da kai. Wannan zuwan da Mai Takwasara yi Lagos, in ya ji ni, in ya kalli abun nan zai ji ba wanda ya bashi damben da na bashi, kuma gaskiya aka yi.
To yanzu Shegun, a ƙarshe me zaka ce wa masoyanka?
To gaskiya masoyana, na gode, na gode, na gode, alhamdulillah. Allah ya bar zumunci, ya bar tarayya, ya ba mu yawancin kwana na alkhairi, kuma ya canza mana sana'a.
Shegun, misali ba mu sani ba, kai ma duk dai da akwai wa'anda za su iya cewa bari mun ga Shegun za mu iya taimaka masa. Shegun ko yana da waya ba mu sani ba?
Eh, Shegun yana da waya.
Ba da waya. To za ka iya ba mu lambar wayarka?
Eh.
To ko baka riƙe ta ba?
Ban riƙe ta a kaina ba.
Sabon layi ne?
Sabon
To za ka ba mu mu ɗaura lambar wayarka, wani zai iya kira ka daga nesa ya ma alheri.
Gaskiya.
So wannan dama ita ce wacce muke dan bawa. Akwai wanda yake son ka amma ya kai masa nisa ba da zai iya ma alheri, zai iya cewa Shegun bari in baka wani abu ka sa kati ko ka ci ko ka je ka abun nan, kaga ka dan rage, tunda akwai masoya da yawa wanda ba a rasa ba a faɗin duniya, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To shikenan Shegun.
Allah ya da zan baka lamba na.
To ba matsala.
In muka fita insha Allah. Kuma masoya na, na gode, na gode. Shegu naku Bakude yana nan.
To Masu kallon mu da kun ji mu da Shegun naku Bakude na Jafar Kura mai jin tsoron Dogo Mai Takwasara a wannan lokaci, kun ji mun tattauna da shi. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. A koda yaushe ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabbi.